Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci. Sunana Nura Abdullahi, inda zan gabatar muku da shirin Crypto News Hausa na yau. Kamar yadda muka saba, kafin mu fara shirin, muna da buƙatar mai kallo ya mana like, ya subscribe, ya share, ya danna mana ƙararrawa domin bunƙasa tashar da kuma bunƙasa shirin da kuma samun sababbin update. To, da farko yau za mu fara da jaridar Cryptopolitan, inda suka kawo labarin cewa wato fa wannan katafaren kamfanin mai suna wato Franklin Templeton, wato fa su ma sun yi filing na Bitcoin Spot ETF, wadda shi ma wannan babban nasara ne, wadda kusan wannan kamfanin babban kamfani ne wadda kusan yana da kuɗi wadda ya kai wato dala tiriliyan 1 da miliyan 500, wadda kusan wannan kusan babban nasara ne sosai sosai wannan babban kamfanin a ce ya yi filing na Bitcoin Spot ETF, wadda dai kusan ana ta samun kamfanonuwa da ɗan dama sun yi filing ɗin. Sai kuma nan inda wato Crypto Potato suka kawo labarin cewa wannan matashin kuma co-founder na Ethereum, wato Vitalik Buterin, ya bayyana wato ta yadda aka yi hacking na wato Twitter account nasa, da ya bayyana cewa na daga cikin jigon hanyar da aka yi wato wannan hacking ɗin akwai wato SIM swap, wato an yi swapping na SIM nasa, wadda masu hacking ɗin suka samu accessing da phone number sa, wadda ta hanyar haka ne suka yi nasarar hacking na wato Twitter account ɗin, har ma suka damfari jama'a. Sai kuma nan inda wato fa Layer Zero Blockchain wato sun yi partnership da Google Cloud, wadda wannan babban nasara ne ganin yadda wato kusan Google yake babban kamfani a duniya da kuma ƙwarewa. Sai kuma nan inda wato fa wani sabon wannan sabon meme coin ɗin mai suna Golden Inu sun bayyana wani sabon wato ko kuma wani game wadda dama yana nan, Play to Earn Games, wadda kusan wannan babban ƙoƙari ne na bunƙasa lamuransu. Sai kuma nan inda wato fa wannan shi ma matashin nan kuma co-founder na wannan coins ɗin na Tron, wato just wato Sun, ya bayyana wato yadda za a yi kusan ya ɗan rage raɗaɗi na wato ko kuma ya ɗan rage irin illan da wato sai da wato asset da wato wannan exchange ta FTX za ta yi, inda kuma ya kira ga wato community na cryptocurrency cewa a haɗa kai wajen tallafawa kasuwar, inda kusan wannan yake nuna akwai yiwuwar zai siya wani abu na abin da za su siyar ɗin, akwai yiwuwar ya siya adadi mai yawa, wadda kusan ya saba irin wannan idan za a sai da asset yakan siya wani lokacin, wadda ake fatan ya siya ɗin don ya rage wato tunani da hasashe da ake na illa da zai yi wa kasuwar. Sai kuma nan inda fa wato wannan exchange ɗin ta Binance tana ɗan fuskantar wani wato technical issues wadda ya shafi wato future trading, wadda kusan exchange ɗin ta sanar da cewa yanzu futures trading nata wato unavailable, wadda amma team ɗin suna aiki wato wajen wato warware wannan matsalar ɗin. Sai kuma nan inda wato fa tsohon CEO na wannan kamfanin na wato Celsius ya buƙaci wato kotu da ta kori ƙara ko kuma ta wato kori dai ƙarar da wannan hukumar ta FTC take a kansa, wato Federal Trade Commission, wadda kusan suka shigar da ƙaran a kansa tun shekaran da ta gabata, wadda ya buƙaci da su soke wannan ƙarar da kuma tuhumar da suke masa. Sai kuma nan inda wato fa wannan ciyaman na wannan hukumar ta SEC, wato Security and Exchange Commission, wato dai Gary Gensler, ya ci gaba da halayyarsa na caccakan cryptocurrency, inda ya ci gaba da caccakan kasuwar cryptocurrency a wato yayin da wato 'yan majalisu suke ta tambaya a kan wato yaya maganan Bitcoin Spot ETF, wato suna ta dai tambaya a kan yaya dai ana ta mai tambayoyi, wadda kusan ya sassoki kasuwar, wanda dai ya bayyana cewa har yanzu suna dubawa, suna kallon wato applications ɗin, wadda suka ce wato an yi filing ɗin da yawa, akwai wato applications da dama wadda za su duba, shi yasa abin ya zama da ɗan yawa, amma a ba su lokaci, suna kan dubawa ɗin. Sai kuma nan Inda wato fa MetaMask su ma dai sun yi haɗin gwiwa da Solfa, wato wannan wallet ɗin, wato don bunƙasa al'amura na ecosystem na Solana. Sai kuma nan inda wato Cointelegraph suka kawo labarin cewa wato fa wannan security, wato wannan blockchain security company ɗin mai suna CertiK sun bayyana cewa fa wannan hacker ko kuma hackers da suka saci wato dala miliyan 4.800 a stake sun gano, wadda ya haɗa da BNB da Polygon Matic, an gano cewa fa sun yi moving nashi zuwa wato wani waje, inda aka gano kusan ma har sun yi swapping na wani adadi, wadda ga nan inda CertiK ɗin suka bayyana a shafinsu na Twitter, wanda suka gano kusan a yanzu har an yi wato swapping na wato shi Polygon Matic ƙwaya 520,000, wadda suka yi transfer shi dai zuwa wani waje, suka je suka yi wannan swapping ɗin. Sai kuma nan inda wato fa Bitget Exchange wato sun sanar da wani asusu wadda suka ware naira wato ko kuma wanda suka ware dala miliyan 100, sorry, suka ware dala miliyan 100 don faɗaɗa ecosystem nasu, wadda shi ma wannan babban nasara ne da ga su exchange ɗin, wadda kusan wannan ƙoƙari ne na bunƙasa lamuransu. Sai kuma nan yadda wato yanayin data yana nuna cewa wannan coins na Dogecoin yanzu yana da wato 42%, wato kaso 42 na waɗanda suke riƙe da wannan coins na Dogecoin suna cikin riba, wadda har yanzu ba su shiga asara ba, wadda shi kuma wato Shiba Inu yake da wato percentage 11, wadda kaso 11 ne na masu holding na Shiba Inu suke cikin riba, wadda sauran duka a cikin asara suke, wadda yake nuna wato waɗanda suke holding na Shiba su sun fi asara fiye da waɗanda suke holding na Doge, wadda shi kuma wannan coins na Pepe shi kuma kaso 21 su ne suke cikin riba, sauran gaba ɗaya suna cikin asara sakamakon yanayin da yadda kasuwar take. Sai kuma nan inda wato The Crypto Basics suka kawo labarin cewa wannan dai matashin nan Buterin Vitalik, an gano cewa addresses da wani address da yake da alaƙa da shi wato ya yi moving na Ethereum ƙwaya dubu, wato ƙwaya 2,000, wadda darajar shi wato ta kai dala miliyan 3.100. Sai kuma wadda gashi nan Spot on Chain su ne suka bayyana, wadda an gano kusan wannan wallet ɗin a watan da ya gabata ma ya yi transfer da zuwa cikinsu, wadda zuwa wannan exchange ɗin ta Bitstamp, wanda ya saida Ethereum ƙwaya wato 100, wadda waɗannan 2,000n da ya tura ma ana ganin akwai yiwuwar fa sai da su zai yi. Sai kuma nan inda wato fa wannan exchange ɗin ta Binance za ta yi wato supporting na upgrade da Terra Classic za su yi, wadda wannan dama sun saba kullum kullum sukan yi supporting, wadda kusan wato kuma suke ƙoƙarin wato taimakawa wajen wato sakamakon dai shirye-shirye da ƙoƙari da tsare-tsare da su Terra Labs suke na wajen wato pushing na wannan stable coins nasu na USDC zuwa wato $1, wadda dai aikin ja ne da suka ɗauko. Sai kuma nan inda wato Binance Charity, wani wato branch na wannan exchange ɗin ta Binance, sun yi alkawarin ba da tallafi wato na dala miliyan 3 ga waɗanda wato girgizan ƙasa na ƙasar Morocco ya shafe su, wadda wannan haka ake so. Sai kuma nan inda wato fa wani team wato ko kuma team na Shiba Inu suka bayyana wasu wato ci gaba ƙwaya biyar da za a samu a wato ecosystem na wato Shiba Inu, wadda amma kuma suka bayyana cewa ba su yi alkawarin cewa wato fa zai sanya farashin ya motsa ba, illa dai kawai bunƙasa ecosystem zai yi, wadda gashi nan inda wato ɗayansu ya bayyana a shafinsa, wadda akwai wato Shiba Swap da zai zo shi 2.0, akwai kuma wato bond contract, wato sai kuma Treat, sai kuma Shiba Hub, sai kuma Metaverse, wadda waɗannan su ne wato ƙwaya biyar da za a samu ci gaban a kan wato shi ecosystem na wato Shiba Inu ɗin, wadda amma kuma wannan ya ce kamar yadda Shibarium bai yi wato bai jawo farashin shi ba ya buga ya motsa ba, haka waɗannan ma ba za su jawo ba, illa dai kawai za a ɗan samu wato ci gaba ne a shi ecosystem na Shiba Inu ɗin. Sai kuma nan inda wato fa wani whale ya yi transfer na Shiba wanda darajar shi ta kai dala wato miliyan 115.
Wadda kusan wannan haka whale suke. Sai kuma nan inda wato fa wani whale shi ma fa ya kwakwaiwa, ko kuma wato Ripple Labs da kansu wato sun yi moving na Ripple wadda ya kai ƙwaya miliyan 132, wadda kusan su ma whale suka zage dantse suke kwakwasa, wadda ga nan transfer whale alert, wadda ba a san wato daga wallet nasu zuwa wata wallet da ba a sani ba, duk da sun yi iƙirarin cewa shi ma ɗayan wallet ɗin da suka tura mallakin su ne, ba wani ba ne. Sai kuma nan inda wato fa wani whales wato sun kwakwashi Shiba Inu wadda ya kai ƙwaya biliyan 29 wato da ɗigo biyu, wadda kuma suka siye shi kuma suka sai da shi, wadda su dama whales haka halinsu yake. To, a nan muka kawo ƙarshen shirin. Na gode, a huta lafiya, sai kun ji mu a cikin wani shirin Allah.